Inda muke kawo muku wannan shiri na Rabin Ilimi, shirin da kan yi ruwa da tsaki ya kawo muku amsoshin tambayoyin da kuka turo, inda shehin malami Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake taimakawa wajen amsa muku tambayoyin da kuka turo. Kuma wannan mujalla ta Matashiya take ƙoƙarin ganin komai ya samu kammaluwa yadda ya kamata, inda da zarar kuna buƙatar aiko saƙonninku za ku iya turowa a 08096399266. A yau ma muna tare da Malam. Malam, ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
To madalla. A yanzu za mu shiga cikin shirin malam kamar yadda muka saba.
Na'am.
Tambaya ta farko daga Muhammad Salisu da ke ƙasar Nijar.
Na'am.
Ya ce malam, yaya matsayin malaman da ke yi wa masu aikata sharri roƙon Allah, misali masu sata ko caca ko fashi da makami?
Na'am. A'udhu billahi samil alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mai tambaya ta farko yake cewa menene matsayin malaman da ke yi ma masu barna addu'a akan su ci nasara?
Amin.
Masalan kamar masu barayi ko masu ha'inci ko masu abin da duk ya shafa dai an san barna ce, amma ya je gurin malami ya ba shi sadaka don ya taimaka masa da addu'a. Me ya matsayin wannan malaman? Wannan malaman sun yi haramun, kuma su ma masu barna ne gurin Allah. Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ka taimaka wa barna kowace iri ce, zalunci komai kankanta kar ka taimaka. Duk wanda ya taimaka wa barna a gurin Allah, man a'ana ala qatl muslimin bi shaɗar kalimatin, duk wanda ya taimaka in za a kisan kai ka taimaka da shawara ko da rabin kalma ce, rabin kalma, eh mu je mu kashe ne, in ka ce eh, to rabin eh din in ta ka faɗa a gurin Allah kamar kai ka kashe wancan mutum. In da sa hannunka kenan.
Ka da sa hannunsa kenan. Iyazu billah.
In zaluncin dukiya ne ka ba da gudunmuwa da kai aka yi, ko me za a yi, bare kuma ka ba ka ranga addu'a ko kana tsibbu ko kana wani makaru akan wani mai barna ya ci nasara. Wallahi kai kai wannan barna a gurin Allah. Ba malami duk ma mai wannan ma ba malami ba ne ba, malami ne amma shedanin malami, kuma wallahu alam.
To madalla. Malam, sai wata baiwar Allah da take tambaya akan cewar wai ta ji ana cewa idan mata da miji ba sa tare tsawon shekara 3 wai auren su ya lalace, wai meye matsayin wannan fatawar da ta ji?
To wata mata take cewa tana jin ana cewa wai mata da miji ma'aurata idan ba sa tare tsawon shekara 3 wai auren su ya lalace. Wai menene matsayin wannan fatawa? Wannan fa ba fatawa bace ba, wannan hayaniya ce.
Can kula ta kula malam.
Eh, rashin hankali ne, babu shi. Ai wancan hukunci haƙƙin Allah, ai Allah kaɗai ke iya wanke hukunci, ba wani mutum ba.
Ƙwarai.
Babu wannan tatsuniya ce kawai, ma anzalallahu biha min sultanin, babu wata hujja akan wannan. Aure yana nan ba shekara ko shekara 300 suka yi, matuƙar suna da rai, matuƙar bai ce ya sake ta ba, auren su yana nan.
Ko suna la'akari da bayanin watanni 4 ba a wata mu'amala da take shiga tsakanin mata da miji ko su ƙara musu haske a kai?
To wannan ai ila'i ne wannan, kuma shi ila'i ba hukunci, ai shi ma ai auren yana nan.
Na'am, na'am. Na aure yana nan.
Eh, hukuncin sa daban wannan ila'i.
Na'am.
Wannan ce aka yayi tafiya baya nan.
Na'am.
Sai da wannan fatawa dai ba fatawa bace ba, rashin hankali ne kawai, kuma wallahu alam.
Wata baiwar Allah kuma a nan mai suna Fatima, ita daga Nijar take rubuto wannan tambayar kamar haka, tace salam malam, mijinta baya gari amma iya kuɗin abinci yake bar mata, zancen sutura ko sauran kayan amfani bai damu da su ba, me ya kamata ta yi malam?
To mata baiwa Allah daga Nijar take cewa mijinta baya nan, yana bar mata kuɗin cefane amma sauran abubuwa baya bata, baya nan kuma waya ya kamata ta yi? Ai wakilansa za ki nema. Ai ba aure da ka, ana aure ne da waliyi da wakili. Ki nemi wakilansa sai ki gaya musu matsalolinki, insha Allah za su yi maganin abun. In kuma ba haka ba sai ki ci gaba da neman sa in baki san wakilan ba, tunda ana samun ganganci ki auri mutum baki san inda yake ba, ko kuma mace ta namiji auri mace bai san inda take ba, wani ya je ya masa aure, ya daura masa aure cewa waliyi ne ko wani wanda a ce wani babba ne ko anguwa ko ayo haya.
Ko a yo haya.
To wannan duk ba daidai ba ne ba. La nikaha illa bi waliyin.
Ba aure sai da wali, saboda irin wannan al'amarin ya taso. Saboda haka almuhimmi ne ki nemi wakilansa, ki faɗi matsalolinki, in Allah ya za a magance, in kuma babu ke ki ci gaba da neman sa, tunda haƙƙin da ke kansa ne ya zo ya sauke, kuma wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba wani bawan Allah ne ma da ya ce malam zan iya cin abinci da wanda ba musulmi ba?
To a kwano ɗaya? To wani ba Allah ke cewa za su iya cin abinci da wanda ba musulmi ba?
Za su ci abinci tare?
Za ku iya ci. Ai ko da aka ce kafiri najasa ne, ai najasa ce ma'anan ba hissiyan ba ce ba. Innamal mushrikuna najasun da Qur'ani ya faɗa mushrikai najasa ne, najasa ce ta ma'ana ba ta idanka ba. Wani kafirin ma ya fi ka tsafta, amma yana nan najasarsa. Wannan kuma maganar ƙazanta da za ku ci abinci, ko musulmin ne in ƙazami ne hannunsa akwai abin da zai cutar da kai, in kun sa hannu a kwano ɗaya kar ka ci abinci da shi. Amma shi wancan magana kafiri, a'a ba najasa, najasa ce amma hissiyan, ma'anan ne ba hissiyan ba, ba daidai ke da najasar bayan gida da ke gani ba,
Na'am.
ba daidai ke da shi ba. Shi yasa dan ka dafa alade ba za a ce rigarka ta taɓa alade ba za a ce sai ka wanke ba.
Sai ka wanke shi ba gaskiya.
Eh, najasa ne shi ma. To saboda haka almuhimmi dai halaccin ya halatta, matuƙar kai baka kyama.
Za su iya cin abincin ba komai.
Eh, ba komai a musulunci, sai dai kawai in kana kyama ko baka so sai ka bari, kuma wallahu alam.
To wannan kuma wata baiwar Allah ce ta rubuto tambaya take cewa wai ita budurwa ce bata taɓa yin aure ba, amma wai sai tana ganin wai ruwa yana fita daga, tana cewa kamar dai maniyyi ne ma yake zuba saboda wai ƙarfin sha'awarta. Sannan bata san hukuncin hakan ba sai daga baya. Abin dai da take cewa yaya matsayin ibadarta, amma daga baya ta gane idan hakan ta kasance sai an yi wanka. Abin da take tambaya kenan.
Haka. To ita budurwa ce, ta ce tana ganin mani yana zuba a gabanta, ba ta san ainihin hukuncinsa ba, ba ta wanka, tana sallah, amma daga baya ta gano hukuncin tana sallah, waya matsayin ibadarta?
Tana yin wankan dai kafin ta sallah.
Eh, daga baya ta samu ilimi. To gaskiya wannan ba maniyi ba ne ba.
Shi ne dai.
Eh, wadiyi ne. Wadiyi ne, maniyi baya fita ƙaramar hanya, mun faɗa mun maimaita. Shi sai babbar hanya, sai sha'awa sai ta kankama ko da wata mu'amala mai ƙarfi yake fita, amma kawai yana fita ba sai dai mafarki ne. Mafarki kuma zai iya fita ba maki ko mafarki ke zo maki, amma in dai ya ƙazatan ne sai da dalili mai ƙarfi. To almuhimmi dai duk da haka tambaye ki, amma bashi maniyin ne, baki san hukuncin wankan ba yanzu, yanzu ya zo maki, shikenan sai ki ta istighfari, ki sa kulawa daga da ilimin ya zo maki, ki tare gaba. Wancan sai mu bashi illa ma qad salafa, abin da ya wuce ya wuce. Tunda akwai irin wannan da dama wanda ainihin ya sakaci a baya, duk da wata mazhaba na iya cewa wanda ya sakaci daga baya yana wasa da sallah yanzu ya shiryu, an ce ya zama wasu salloli na baya na shekara 5, fahimta ce ba nasi ba ne ba. Shi abin da Allah ke so yau dai ka gane kuskuren ka, to ka gane ka daga yau ka daina kai tsaye, ka yi nadama, ka tuba, ka yi azamar ba za ka ƙara ba, sai ka ci gaba da tafiya daidai, to Allah zai yafe maka duk abin da ya gabata a baya na kuskure. Wannan shine wallahu alam. Ko ka ji wani ya ce karama ko ka yi kaza, fahimta ce, mazhaba ce, dan dai a samu ka yi taka tsantsan. Amma almuhimmi dai abin da Allah ke so yau ka gane barna, ka yi nadama, ka tuba, ka yi azamar ba za ka ƙara ba, gaba kuma za ka ci gaba da gyara, to wallahi Allah zai yafe maka, kuma wallahu alam.
To alhamdulillah. Ga masu son su ga yadda wannan shiri yake gudana na rabin ilimi, za su iya samun mu a YouTube a mujallar Matashiya, yayin da kuma a gizagizan sadarwa za su iya samun mu a matashiya.com. Kuma lambobin waya da za ku iya turo saƙonni ko kuma tambayoyinku da kuke buƙatar amsa muku tambayoyin ta haɗa da 08096399266, ita ce lambar da za ku turo saƙonninku don ganin an karanta muku. To madalla malam mai magana tambaya ta gaba Mansur Abdullahi ne ya ce malam menene hukuncin ƙabli da ba'adi? Wato kuma a ina ake yin kowacce kamar yadda ka faɗa a baya, yanzu za ka daɗa tusa musu.
To Mansur Abdullahi ke cewa yaya ake kabli da ba'adi, yaya hukuncin yake? Ma'ana wanda ya zo sallah sai ya rage, da ya rage kuma ya sallame, to kaga yanzu ka yi kabli ta kama ka, za ka kawo abin da ka rage, raka'a ɗaya ce ko biyu, To sai ka yi ainihin sujada ƙabli, sai ka sallame. Wanda kuma
Wato ka bambance musu malam, ƙablin nan sujjada kafin sallama wani yawwa.
na sujada ƙabli ɗin nan cewa yawa, amma ake cewa sujada ƙabli, za ka kai kabbara, ka kai goshinka ƙasa, sai ka dawo ka zauna, ka sake kabbara, ka kai goshinka ƙasa, sai ka dawo ka zauna. Magana mafi inganci ba sai ka yi tahiya ba.
Na'am.
In kuma ka ji wani ya ce ka yi tahiya, cikin shi ma fahimta ce, amma wancan da ya tabbata na asali ba sai ka sake tahiya ba, sai ka sallame. To shine
Ko tasbihin cikin sallah kamar na sujjada.
Tasbihin da za ka yi na addu'a kamar yadda kake a kowace sujada haka za ka yi.
Kowace sujjada. Na'am to.
Ba'adi kuma bayan sallamewa, ƙabli kuma bayan sallamewa, duk wannan sifar da ita ce ta wannan raka ta sujada din.
Na'am.
Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To sai daga Rabi'at ita kuma Gwarinpa Abuja, ta ce matar da mijinta ya rasu idan ta yi wani auren a lahira wane ne mijin da za ta zauna da shi?
To Rabi'a daga Abuja take cewa idan mace ta auri wani namiji sai ya mutu, ko sai ta auri wani daga baya, to a lahira da wa za ta sashi? Sai ki ce in duk sun shiga aljanna, haka za ki fara cewa.
Na'am, idan duk sun shiga aljanna mazan?
Eh, duk su ukun ba, eh, duk su ukun har ita.
Na'am. Eh, har ita da mazan.
Eh, to aka samu wannan abin da shari'a ta ce mijin ƙarshen da shi za su zauna, wanda ta mutu a hannunsa.
Wanda ta mutu a hannunsa kenan. Madalla malam.
Eh, kuma wallahu alam.
Masha Allah. Sai kuma tambaya ta gaba ta ce malam ina matsayin karɓar haya wato pieces na hukunci.
Haya purchase.
Haya purchase na kamar yadda ake ba da kuɗi a shekara ko?
Kuɗi.
To zaka rinƙa biya a shekara bayan ka karɓi kamar ko abun hawa kamar su ne ai haya purchase ɗin malam ko?
To kuɗi ko abin hawa.
Na'am, kamar haya purchase dai kawai a musulunci matsayinta
To haya purchase dai, haya purchase a musulunci tana da tafsili, akwai magana da sai an warware. Menene haya purchase? Zan je in siyo babur 700,000 ko 800.
kamar a daidaita sahun nan da ake ta yi ko?
Eh, kamar a daidaita wannan, sai in baka shi in ce gashi nan ka ringa aiki, in ka haɗa min 1,000 na bar maka shi. To in wannan shine purchase, dan kalmar purchase ɗin wannan wani yare ne da mu ba mu san shi ba.
Na'am.
Amma dai in ka zo sifar aikin za mu yi magana. Ga ba a daidaita sahu na je na siyo shi 700,000 ko 800. Na ce ungo kullum ka ringa kawo min 1,000, in ya kai miliyan 1 na bar maka shi. To wannan ya halatta.
Shi ne zai zama take shi ma wannan haya purchase ɗin da ake yana iya zama ka ƙara ruwa kenan a kai?
A'a, bai ƙara ruwa ba. Ai abin da za a gano abu ɗaya ne, lokacin da ka bashi babur ɗin a lokacin naka ne.
Na'am to.
Kai da ka siyo in ka bashi babur naka ne, ba zai tashi daga naka ba sai ranar da ya biya ka.
Na'am.
To shi kuma wancan da yake kuɗin ruwa rar da ya baka shine naka, ya zama na wancan ne, yanzu kawai bashi ake bi. Kina fahimta?
Na'am, na'am, ina ganewa malam.
Yawwa, bambancin su da ake haɗawa ba ɗaya ba ne ba. Wannan in aka ce da za a sace shi ko ya ƙone ko abin hawan, to na fa mai kuɗin ne.
Shi abin hawa shi ne da asara.
Shi to ai dama nasa ne.
Na'am.
Sai dai an samu ganganci ko ha'inci, to sai ya bi wannan gangancin ko ha'inci ya ce sai ka biya ni. Amma in ƙaddara ce ya ƙone, ya ƙa'idan musulunci.
Ƙa'idar musulunci. Na'am.
Amma in ƙaddara ce ta sacewa ko ƙonewa, naka ne kai mai dukiya, dama naka ne, sai radda ya kai kaza ne shi zai zama nasa. Amma aka ce facis wancan da yake haram, to shi tun a ranar zaman naka ne. Kawai yanzu kai da shi bashi ne. Ina fata an fahimci bambancin.
Na'am, an gane malam.
In bashi ne yanzu, to wannan shi ne ka yarda na wancan ne, to shi ne ake cewa haramun, riba ta shiga. Amma in naka ne to taimako ne. Ko da ta aka ce kullum kawo min 1,000 daga nan zuwa shekara 2 in na ban maka shi, ko baka ce ka ban mashi ba fa zai karɓa. To sai ka ce in ya je adadi kaza kuma ka ban masa, to wannan taimako ne. Amma fa ka gano naka ne. Wancan kuma mai illa to nasa ne. To sun bambanta a wannan. Amma gaskiya mutane suna haɗa su, amma tsakanin da Allah ba ɗaya ba ne ba.
Gaskiya.
Ba ɗaya ba ne ba. Wannan shine abin da muka fahimta kuma wallahu a'lam.
To sai tambaya ta gaba daga Muhammadu Jaharu da ke wato ya ce malam menene hukuncin wanda yake fitar da maniyyi da gangan?
To yake cewa menene matsayin mutum da ke fitar da maniyyi da gangan? To shi ma dai irin wancan ɗin dai ne.
Amma Allah sa ba da azumi ba ne ba. In ba da azumi ba ne ba, kaga wannan sai magana fitan mani.
To.
Inda azumi ne ka yi ganganci ka karya azuminka, sai ka yi kafara 60, sai ka yi rama ɗayan, kuma sai ka yi istighfari. To sai mu dawo fitar da mani da gangan ta wace hanya? Tunda kace da gangan haramun ne. Al-istimna kenan. Al-istimna haramun ne. Manzo Allah ya akwai la'ana akan nakihul yadi, mai wasa da tsaracin sa har ya fitar da mani. Ko namiji ko mace ba a san haka. Yana haifar da cututtuka ko da baka sani ba. Manzo Allah kuma likita ne, wahayi ake masa. In ga ya ce ka bar abu, akwai illa ta jiki, akwai illa ta ruhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka gane ko kar ka gane, ko ka yadda ko kar ka yadda, akwai illoli jikinka da illolin ruhinka, su ne manzo Allah ke ta kare maka. Ya kuma baka magani. Farko ka je ka yi aure. In baka da kuɗin aure ka je ka yi azumi. Ka zauna ka huta lafiya, ruhin ka ya samu lafiya, ganga jikinta ta samu lafiya, kuma wallahu a'lam.
To madalla. Malam, tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ya ce ya zo gida ya tarar da matarsa tana gudanar da mu'amalar aure da wani akan gadonsu na aure.
Na'am.
Yaya matsayin aurensu kuma me ya dace ya yi? Daga wani bawan Allah.
To yake cewa ya zo gidansa ɗakinsa sai tarar da wani yana amfani da iyalinsa, yana zina da ita kuma akan gadonsu.
To.
Wai ya matsayin auren? Tambayar farko, kuma me ya kamata ya yi? To magana auren ku, aure yana nan. Sai maganar ya za ka yi wannan, gashi ka same shi, shaidu kawai za ka tsaida, sai a kai shi wajen hukuma. Kar ka ɗau doka hannunka. In za ka ɗauka za ta yi over, tunda abin yana da zafi, yana da kuma muni gurin Allah, ba gurin ka ba, gurin Allah ma ya fi muni.
Wa'iyazu billah.
Babu masifa irin zina da mata aure da zina da matan makoci. Ƙarshen masifa ce. Su suke kawo ƙasa annoba da bala'i da talauci da yaƙe-yaƙe da kisan kai ba gaira ba dalili.
Da masifu sun baibaye mutane, na ce masifu sun baibaye mutane.
Duk irin wannan sanadin ne. To yanda za ka yi, nemi shaidu yanda ka same su a nan, ka samu kwaɗo sai ya kulle su, sai kira mutane ya zama shaida, tunda ita ƙasƙantacciya ce, wulaƙantacciya ce, ta wulaƙanta kanta, tunda ba fyaɗe ya mata ba.
Allah ya shirye su.
In fyaɗe ya mata, ai za a ga alama fyaɗe ya mata. Da fyaɗe ya mata ita sai a cire ta a cikin laifi.
Wa'iyazu billah.
To amma tunda ita kila ta gayyace shi ko abu mai kama da wannan, to da ita da shi duk la'anannu ne.
Da saninta ya zo gidan.
Sai ka kulle su, a haɗa su da hukuma.
Sun gamu da kunyar duniya da ta lahira. Wa'iyazu billah.
Yawwa, abu ɗaya ne ba ma so a ce tana da 'ya'ya. In tana da 'ya'ya ta cuce su, dan ba da su a ce tarihin uwarsa ya zama haka.
Shaiɗan ya rubta ta a rami.
Ba ma ƙaramar rubutawa ba.
Wa'iyazu billah.
To wannan duk shine dai aka maka la abu ne mai muni, baya da daɗin faɗa. Allah ya sa ma hakan bai faru dan wani sai kirkiro abu bai faru ba sai ya kawo.
Eh, yauwa, ya tambaya saboda ya ji me za a yi dama.
To wannan bai kamata ba. In ma ba a yi ba kai haka wannan tunani, wallahi ka saba Allah.
Eh, Allah ya tsare. Allah ya kare al'ummar musulmi daga irin wannan masifa gaskiya.
Eh, Allah ya kare mu. Eh, Allah ya kare mu.
Allah ya kare.
Allahu a'lam.
To za ku iya kallon mu a YouTube mujallar Matashiya, sai kuma a gizagizan sadarwa matashiya.com, inda kuma za ku iya tura da tambayoyinku ta lambar waya kamar 08096399266. Ita ce lambar da za ku iya turo da saƙonninku ko tambayoyinku domin malam ya amsa muku. A madadin Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai yin wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda ya ba da gudunmawa wajen amsa tambayoyinku. Malam, muna fatan kai sallama da masu sauraro.
To sai lokaci na gaba insha Allah, Allah kai mu. Muna fatar wannan sako da muke isarwa wakilci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya je kunnen ku a daidai, kuma Allah ya sa ku fahimta, Allah ya sa mu haɗu mu aiki da shi, manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama.
Amin.
Sai karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin waɗanda suka kai goro suka kai mari wajen ganin wannan shiri ya kammalu, kamar Ahmad Haisan Buhari da Muhammad Bashir, to muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙaro basira. Sai kuma shugaban matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, wanda shine yake fafutuka ganin yadda wannan shiri zai zo gare ku, ku kalle shi kamar yadda yake. Ni da na gabatar, Jamila Suleiman Aliyu, nake fatan Allah ya haɗa mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.